Farko faraddi nake, wani ne fa ɗan tatsi ne wanda kowa ya san me muke rayuwa a ciki. Yake kawo hadisan nan, yake zagin annabi da su, yake zagin musulunci, yake zagin malaman musulunci. Ba kawai rana tsaka na zo ba na ɗora tebur na ɗauko hadisin nan da na karanta. Hasali in aka bibiya sai na danna kaset ɗin sama ga abin da ya ce sannan in ce kaza. Wannan shi ne asalin abin da ya jawo magana. Amma sai na fahimci kamar gida tare da girmama sun ɗauka kamar na zauna ne kawai da ra'ayin kaina.
Wallahi malam, ba wai ba mu fahimta ba ba, wai ba mu fahimta ba ne, dan Allah.
To, na'am.
Sarki Zaki ya nuna cewa ai raddi yake yi ga wani ɗan ƙur'aniyun. To su sun manta da Malam Abdul Jabbar raddi yake yi ga Dr. Ahmad Gumi, sai suka je suka ɗauko abin da yake masa raddin a kai suka zo suka tuhume shi. Kenan yanzu in kana yin raddi sai kai wata maganganu, wasu maganganu waɗanda ake ga bai dace ba, zai zamo tun da raddi kake yi kenan kana da uzuri? Idan haka ne, me yasa wannan uzurin ba su ba da Malam Abdul Jabbar ba, yanzu yake kawo wannan uzurin ma kansa? Waɗannan wasu irin mutane ne. Sarki Zaki, na riga na gaya ma su gode ma Allah tsare Malam Abdul Jabbar kawai aka yi. Da sun yarda makircinsu ya kai ga su sa a kashe shi, wallahi shi ma da yanzu ransa yana cikin haɗari. Wallahi. So kuma har yanzu ɗin ma su shafa ma kansu ruwa. Sarki Zaki, saboda haka ina so ka danna mun kilif na gaba. Za ka ji gun da ya faɗa wata kalma wacce ba ta cikin ainihin kalmar da ya yi amfani da ita a farko, amma yanzu da ya zo gaban kwamitin shura sai ya ce kamar, wadda a maganarsa ta farko babu wannan kamar ɗin, kamar yadda dukansu biyu za mu danna mu je.
Sannan sai magana cewa ana haihuwar dabbobi da ido mai kama da kwalli, wanda wannan yake nuna ba sifa ce ta ɗaukaka ba.
Da ido mai kama da kwalli. Sake maimaita shi kaji, mai kama da kwalli.
Sannan sai magana cewa ana haihuwar dabbobi da ido mai kama da kwalli, wanda wannan yake nuna ba sifa ce ta ɗaukaka ba.
Sarki Zaki,
Kama da kwalli.
nan ya ce ido mai kama da kwalli.
Eh.
Danna mana asalin maganar da ya jawo wannan cece kujen, za ka ji babu wannan kalmar kama ɗin, danna mutane su ji.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi.
Ka ji kama a cikin wannan?
Ah, wow.
A wancan ya ce kama, wato saboda ya nuna abun fa ba wani mai tsanani ba ne, amma wannan sai ya zamo ba kalmar kama.
Na.
Saboda haka Sarki Zaki mutum ne tacaccen mai alfahari kuma matsoraci. Ya gagara ya tsaya hatta akan maganganun da ya faɗa daga farko. Ya zo yana nuna cewa a'a bai ce kaza ba kuma ya ce. A'a kama ya ce, alhali bai ce kama ba, Sarki Zaki. Wannan bawa Allah farkon zama ya yi ta ƙoƙarin ya kawo cewa ai shi ya zo da littattafai, zai nuna shafi, zai nuna kamar yadda za mu ji. Ka danna.
Ranka ya daɗe, tare da dukkanin girmamawa, dukkanin wani nassi da zan karanto daga littafi, za mu ba da kwafi na shafin littafin da kwafi na bangon littafin don a bibiya a gani haka ne. In kuma ana buƙata muna da littafin sai mu ɗauko shi ma mu miƙa sai a karanta.
Zai ba da shafi da abin nan ɗin bangon littafi.
Na'am.
To danna na ƙarshe mu ji shin ya bayar ko ya manta a gida. Ya zo da littafin
Cewa ga kafiri ma an haife shi da kaciya yana daga cikin dalilan da za a kore wa annabi ita. Ban zo da shi ba.
Kaji, da farko ya ce ya zo da littattafai da kwafi da shafi da komi da bango, amma yanzu an tambaye shi ya zo da littafi ya ce bai zo da shi ba.
Na'am. Da ita ba. Na'am.
Sarki Zaki, wannan bawan Allah da kake gani, Allah ya tona masa asiri dangane da hatta wannan zaman. Duk da wannan zama mu a wurinmu a fahimtar mu tana da nakasa, tana da tawaya, kuma ra'ayina shakhsi Ba ina kushe waɗanda suka yi zama da Lawal Abubakar ba ne. Akwai waɗanda suka yi ƙoƙari matuƙa, daga ciki akwai wannan barista ɗin wadda ya dinga masa tambayoyi, shigen irin tambayoyin da su ma a baya suka yi wa Malam Abdul Jabbar. Wannan ya yi ƙoƙari. Akwai wani dattijo wadda ake kiran shi Sheikh Wais, ya yi ta masa nasiha da faɗa, ya nuna masa cewa shi yanzu ɗan ibtida'iya ne, yanzu ya sa ƙafa a bahasi da neman ilimi, kuma ya yarda ya karɓi wa'annan shawarwari. Sarki Zaki, wa'annan mutanen na shura sun yi ƙoƙari, duk da ina ga akwai tawaya, tawayar ba daga 'yan shuran ba ne, matsalar daga gwamnatin jihar Kano ne. Ni yanzu a matsayina na ɗan Shi'a, ana magana akan annabi na, Annabi Muhammad, ina wakilai na a wurin? An mun adalci kenan? Ɗan Ƙur'aniyun ya yarda da Annabi Muhammadu, ina wakilansa a wurin? An masa adalci kenan?
Dan Qur'ani ya yarda da
Saboda haka matsalar
Dan Qur'ani kace ya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ya yarda da Annabi Muhammad.
Oho, na.
Maganar da ake jingina ma annabi ne ya ce shi bai yarda da jinginawa ba. Mu abin da ya hau kanmu shine duk hanyar da za mu bi mu tabbatar musu da ya tabbata an maganganun na manzo ne.
Oh, na'am.
Maganan ka daban, kai daban, Sarki Zaki.
Na'am, okay.
Shi nake abin da nake nufi kenan.
Okay.
Banda mu 'yan Shi'a, banda Qur'aniyun, akwai sauran ɗariƙun da ba su ga wakilansu a wurin ba.
Na'am.
Wannan gwamnatin jihar Kano bata kyauta ma al'umman musulmi waɗanda ba su da wakilai a wurin ba. Mu dai ba mu yi murna ba kuma ba mu ji daɗi ba. Duk da ina jinjina zuwa ga su sauran waɗanda suka mai tambaya ɗin. Sai dai wannan yana nuna a gwamnatinku akwai ɓangaren musulman da ba a yi da su. Kawai wato ku wannan gwamnatin abin da kuka iya shine idan kun tashi neman zaɓe sai ku je wurin 'yan Shi'a ku ce ku zo ku zaɓe mu, sai ku je wurin sauran ɓangarorin ku ce ku zo ku zaɓe mu, amma aka tashi shakkala gwamnati ba su da wakilai a ciki. Wannan ina faɗa cikin baƙin ciki, Sarki Zaki.
Ba daidai ba ne.
Ni ba wai zan yi ko rashin kunya ma gwamnati ko wani abu ba, amma gaskiya sunan wannan abin da nake faɗa. Saboda haka laifi, in ma an samu wani laifi ko matsala ko gazawa, ba daga shura ba ne. Amma abun kunya ne gwamnatin Abba a ce waɗanda suke kwamitin shura daga ɓangaren Izala sai ɓangaren Tijjaniya sai ɓangaren Ƙadiriya. Sannan kuma daga cikin matsala da aka kawo shine da ya zamo waya har akwai ɓangaren Izala a tattare da wannan lamarin, wadda su ɗin sun zo ne don su goyi bayan nasu, kuma mun ga alaman goyon bayan nasu. Malam Abdul Jabbar an kawo wasu daga ƙungiyar da yake ciki ne ta Ashabul Kahfi? Ba a kawo ba. Saboda haka tunda shi ya faɗi magana yana jin yana da hujja, bai kamata a kawo 'yan ƙungiyarsa wadda za su mara masa baya ba. Kenan tun daga shakkala abin ne aka samu matsala, kuma matsalar na gwamnati. To amma duk da haka, Sarki Zaki, wannan kwamiti ya yi ƙoƙari kuma ya tabbatar masa da cewa abubuwan da ya faɗa su suke yawan cewa ina salaf ɗinka, wato ina magabacinka akan ra'ayi kaza. Ta tabbata Abubakar Lawal Triumph, kamar yadda wasu suke ce masa mai kwarkwata, tun lokacin da ya jingina za a samu kwarkwata akan manzo, wasu suke gaya masa mai kwarkwata. Ala ayyi halin, mu ba mu amfani da irin wayannan sunaye ɗin. To shi Lawal Abubakar ɗin ta tabbata baya da wani magabaci akan cewa ai Annabi Muhammadu ba a haife shi da kaciya ba saboda an haifi 'ya'yan arna, ana haifuwan 'ya'yan arna da haka. Sannan baya da magabaci akan cewa Annabi Muhammadu ba a haife shi da tozali ba don ana haifan 'ya'yan tumakai a haka, babu wannan. Sannan Sarki Zaki,
Na'am, Sheikh.
sai wata magana da ya faɗa cewa kenan ta yaya za a yi a ce annabi an haife shi da kaciya, ai gashi ana haifan wasu wadda ba musulmai ba da kaciya. Na faɗa, na nanata, kuma zan sake maimaitawa, Sarki Zaki, cewa don an samu wani yana da wani abu, ba za a ce annabi ba za a same shi da wannan ba don wani yana da irin wannan. Domin na annabi ba irin nasa ba ne. Sarki Zaki, Da ni da kai da Fir'auna ma muna da ido ko bamu da shi?
Muna da shi.
To sai ka ce a annabi ba zai zamo yana da ido ba tunda Fir'auna yana da shi. Sai mu ce maka a'a, zai zamo yana da ido, amma idon annabi ba irin na Fir'auna bane. Domin shi annabin yana ce masahabbai ku dinga gyara sahu, yadda nake kallo ta gaba haka nake kallo ta baya. Kenan yana da idon, amma idon ba irin na kowa ba. Saboda haka ko da mun kaddara an samu wani kafiri yana da shayi, to zai zamo shayinsa ba irin na Annabi Muhammadu bane. Kamar yadda idon wani kafiri bai zamo irin idon Annabi Muhammadu ba. Sannan yadda manzon Allah yake yin bawali, haka ake samun kafirai suna bawali, amma bawalin manzon Allah ba irin na sauran mutane bane, domin an sha bawalinsa an ce ba za a sake yin ciwo ba, kuma bai cutar ba. Kenan maganar da yake yi na cewa tunda an samu wasu da kaciya ba zai yiwu a haifi manzo da kaciya ba, wannan ɗin ina aya ko hadisi da ta ce duk abin da aka samu annabi yana, aka samu wani kafiri yana da shi, to ba za a samu annabi yana da shi ba? Ina ayar, ina hadisin? Babu. Saboda haka Sarki Zaki, Abubakar Lawal Triumph Allah ya tona masa asiri. Dama yana daga cikin masu matuƙar zaƙewa akan al'amarin Malam Abdul Jabbar. Ƙarya da ƙage da sharri yayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Baya daga cikin mutanen da muke ganin wai farko ko ba su fahimta ba ne, ko kuma a'a ya ma yi abun tsakani da Allah, baya ciki. Ɗaya kenan. Sannan Sarki Zaki, ɓangaren magana ta gaba ina so in wajjaha ne, wato in fiskantar da ita zuwa ga gwamnatin Kano wadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ke jagoranta. Yana da kyau wannan gwamnati ta sani idan ta siyasantar da al'amarin nan, to a ƙarshe za ta zamo khasirar duniya wal akhirah. Zalika huwal khusranul mubin. Za ta rasa duniya, za ta rasa lahira. Zai zamo hasara ne mabayyaniya. Me nake nufi da wannan maganar? Duk soyayyar da mutane suka nuna ma wannan gwamnatin ta Abba, wallahi bai kai soyayyar da suke yi wa manzan Allah ba.
A ba hada, a'udhu billahi, ba hadawa bai. Ha ba. Ba ma.
To ya zuwa yanzu mutane sun daɗa gane yana jan kafa a al'amarin wannan bawan Allah. Wannan abin da aka yi an yi masa ma cikin gata ne. Sarki Zaki, manya-manyan malamai aka tara ma Abubakar Lawal, saboda ko sun ƙure shi a ce ai manyan malamai ne. Da aka tashi walakanta Malam Abdul Jabbar, daga cikin waɗanda aka kawo masa wai su yi jayayya da shi akwai ɗalibinsa. Akwai ɗalibinsa.
Wannan
Ma shi wannan an tara masa gaggagaggan malamai, yana faɗa suna faɗa. Saboda me? Saboda a ce ya yi karatu. Alhali da yaran ƙananun aka haɗa shi da su, da kaga yadda yake fecewa da gudu. Su wannan suna lallaɓa shi, suna tausayinsa, suna masa nasiha. Duk da dai a ƙarshe ya yarda ya yi kuskure, ya yarda su iyayensa ne yanzu. Alhali da baƙaƙen magana
To baya ɗaukan wanda ya masa nasiha a matsayin maki, yana ɗaukar sa masoyi. Ko da shi mai nasiha ya yi ta da wata manufa, to kai za ka iya amfana da ita. Kamar yadda wannan maganganun malamai da yawa, Umar ɗan Khattab Allah ya ƙara masa yadda yana cewa nazara Allah ra'an ahda ilayya uyubi. Allah ya albarka ga mutumin da ya tattaro aibubbuka na ya ce mun ga su. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu mir'atun li akhihi. Mumini madubin ɗan uwansa ne. Shi madubi shine inda kake kallo, inda kai kyau ka daɗa tabbatarwa, inda kuma kai muni sai ka gyara. To da wannan nake ƙara godiya ga waɗannan iyaye na al'umma baki ɗaya, tun daga kan ita gwamnatin jiha har zuwa iyayenmu baki ɗaya da ita kanta gwamnatin ma, wato kwamitin shura kenan na jihar Kano. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya wannan a cikin kyawawan Sanya a sanadiyyar ku Allah maɗaukakin sarki ya ceci wannan gari namu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma ƙofar mu a buɗe take, musamman ni almajirin ku ne, ɗanku ne. A duk lokacin da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na. Kuma wallahi ga duk wanda suka sani sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara muku lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yi wa shugabanninmu jan gora, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu. Allah ya haɗa mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyinmu ma'an nabiyina wa siddiqin wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa
Waɗannan su ne maganganun da ya yi, Sarki Zaki. Wadda maganganu ne ba mu sani ba, muna fata Allah ya sa maganganu ne wadda suka shiga har zuciyarsa, ba don ya ga cewa ana nema ko a hukunta shi ko abin da ya kama da wannan ba. Domin Sarki Zaki, in kana ganin shi in ya zauna a wannan 'yar kujerar tasa, ya dinga cin mutuncin mutane kenan, ya dinga zagin su kenan, Sarki Zaki.
Na'am.
Na sha danna shi yana kiran Profesa Makari da farfesan kwali ko farfesan ƙarya. To idan fitsari abu ne mai sauƙi, ka za ta yi mana, Sarki Zaki.
Na'am.
Kai mu ganka da digiri na ɗaya, na biyu, na uku, ko da a ce na ƙarya ne, mu ganka da ita. Amma haka yake zagin Profesa Makari. Ya zo yana zagin Malam Yahaya Masussuka. Ya zo ya zagi Sheikh Bazullah. Ya kira Malam Yahaya Masussuka da titiɓiri. Ko da yake shi ma Malam Yahaya ɗin naga yana sa musu suna, bai bari su shashi su kaɗai. Ya sa su sa masa suna, ya sa musu. Sannan naji yana kiran Sheikh Bazullah da ɗan malam kaki halin malam. Ni kuma ya ce wai na je na ajiye wannan rawanin nawa a wannan gammo, ba rawani ya ce ba, saboda bai mutunta abin. Ka ajiye wannan gammo naka ka je ka yi karatu. To shi Lawal abin da ya gagara ganewa shine wannan rawanin, Sarki Zaki, ba na je ne kawai na ga ana sayan rawani a kasuwa kawai sai na saya sai na ɗora ba. A'a, karatu na yi a wurin da ake ba da rawanin.
Wai ka koma kai
Na kai matsayin ɗorawa ban ɗora ba sai da na gama digiri tukunna sai na ɗora rawani.